ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 22 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 2 ga watan Disamba 1996. Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, har wa yau ba mu gushe ba muna bayani dangane da inda yake wa nusaddiqu bi hadithil mi'raj. Mu ahli sunna musulmi mun yadda da cewa hadisin da aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi mi'raji da shi gaskiya ne. Ma'ana hadisin da ya zo yana ba mu labari akan ɗaukar da aka yi wa Annabi da daddare daga Makka aka kai shi Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi kuma aka ɗauke shi aka kai shi har zuwa ainihin wato sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai, har kuma ya je inda Allah ya nufa. To wannan hadisi gaskiya ne. Mun faɗi littattafai da suka ainihin ruwaito suka fitar da wannan ainihin hadisi a makon da ya wuce, kamar Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da ainihin a Sunanin Nasa'i da kuma Sunanin Tirmidhi. Duk mun faɗi shafuka da sauran abubuwan da suka kamata a makon da ya gabata. To sai muka ci dama kasancewar muna sharhi da fassara na wannan littafi, duk gabar da al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ya zo za mu tsaya mu tattauna a wannan wuri a buɗe ta dan te faɗi, domin mas'alar aƙida ba mas'ala ce wadda take mai ƙaramin muhimmanci ba, tana da girman muhimmanci. To don haka sai muka ɗauko Sahih Muslim tun daga wancan mako muka fara karanta ainihin hadisi a cikin babul Isra'i bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila samawati wa fardi salawati, babin da ke magana akan Isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aka ɗauke shi aka kai shi dukkanin sammai, aka kuma farlanta mishi salloli a can sama ɗin. To lokaci sai ya kure mana muna cikin karatun wannan hadisi, dan haka a yau sai mu ce qala al-imam Muslim rahimahullahu: حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا حماد بن سلمة حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتيت بالبراق وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البغل. أنس الله يقارى مش يردا صحاب من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي an kawo mini wata dabba mai suna Buraka. Haka Bahaushe yake kiranta Buraka, amma asalinta Alburaq. Wasu suka ce an kira ta da Alburaq ne saboda yadda take da saurin tafiya kamar walƙiya, don haka aka kiraye ta da suna mai ainihin kama da na walƙiya. Wasu suka ce an kiraye ta ne saboda hasken jikinta, wasu suka ce an kiraye ta ne saboda jikinta yana cuɗe da fari da ainihin wani kala na gashi, don dabba in tana da farin gashi da kuma wani launi sai a ce mata Buraq. To wasu haka suka ce dalilin kiran sunanta kenan. Wasu kuma kamar yadda muka faɗi suka ce saboda saurinta da gudu da take da shi. Yace aka zo da Buraka wa huwa dabbatun abyadu. Buraka din wata dabba ce fara, tawilun, wadda ke da tsawo, fawqal himari, tsawonta ya fi jaki, wa dunal bagali, amma kuma bata kai alfadari ba, don shi alfadari dabba ce wadda ke samuwa tsakanin jaki da kuma doki. Wani lokacin akan samu namijin doki ya barbari jaka, to in Allah ya kaddara rabo a tsakaninsu sai a samu alfadari. Wani lokacin kuma namijin jaki ya taki godiya macen doki sai ta haifi alfadari, nan ma sai a samar da alfadari. To menene hukuncin cin shi? Wasu malamai suka ce haramun ne a ci shi kai tsaye. Wasu malamai suka ce in mun dubi asalin shi, idan uwar shi jaka ce, to jaki haramun ne a ci shi mutlaqan, don haka bai halatta a ci ainihin alfadari ba. Don haka in uwar shi jaka ce, uban ne doki, bai halatta a ci ba. Amma in uwar shi godiya ce, ma'ana doki ce ta mace, uban ne jaki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sunna shi mai tsarki ya tabbata cewa ya halatta cin jaki, a ya halatta cin doki, cin doki. Shi yasa shi da kanshi akwai lokacin da ainihin wata godiya tashi ta kasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi yanka ta kuma aka yi bandarta aka ci namanta. Wannan hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim. In Bukhari da Muslim ya maka tsawo ko ya maka tsada, tafi ka nemi Bulugul Maram, yana nan a ciki. Allah ke haramtawa, Allah ke halattawa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake so da kai shine imani. In ka faɗi wata muguwar kalma akan wannan, duk musuluncin ka zai rushe, in ka shiga wuta shikenan. Saboda haka ka san abin da bakin ka yake faɗi in aka ce annabi ya ce, shari'a ce, ba ra'ayi ba ne, balle in ga dama ka yadda, ga dama ka ki. Shari'a ce, lazimin Muhammadur Rasulullahi ka da ka faɗi sai ka yadda da duk abin da ya fito daga gare shi. To haka malamai suka kasu dangane da al'amarin alfadari. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana hukunci yanke game da alfadari, ya haramta cin naman shi, ko uwar shi doki ce, ko uwar shi jaka ce, ko wace iri, kai tsaye annabi ya haramta cin alfadari. A cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu ana dafa naman jaki da naman doki da naman alfadari, yasa aka kifar da naman jaki, aka kifar da naman alfadari, naman doki kuma ya ce wannan a ci. Mun fahimci wannan? To wannan shi ya nuna cewa naman jaki haramun ne, naman alfadari haramun ne. To a nan ba za a lura da uwar shi kowace iri bace kamar yadda waɗancan malamai suka bayyana, tunda annabi kai tsaye ya haramtar da cin naman jaki. Mun fahimci wannan ko? To haka wannan gaba ce ta zo aka tattauna akan matsalar. Dama ana magana akan aqida zaka ji komai zai shigo ciki. Daga fara karatunmu na al-ibanatu an usulid diyana yau gashi ƙasar na 26, amma ko a nan muka tsaya kusan babu matsalar da ba mu tattauna a aqida ba. Ka bincika ɗaya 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 za ga wace matsala ce ba a tattauna ta akan aƙida ba, sai ƴan tsiraru kaɗan waɗanda yake za a zo a tattauna su suma insha Allah. To ya ce aka zo min da alfadari, aka zo min da buraka, wata dabba ce da yake sama da jaki take wajen tudu, amma kuma wajen ainihin wato tsawo ba ta kai ainihin alfadari ba. Ya ba'u hafirahu inda muntaha tarafihi, wannan buraka in tana gudu tana aje kofatanta ne inda iya idanta ya tike wajen gani. In ta daga idanta haka inda ta kalla ɗin nan, to in ta jefa kofatanta nan zai jira inda idanta ya kure. Qala, annabi ya ce farakibtuhu, na hau wannan ainihin a buraka hatta ataitu baital maqdisi, har sai da na kai baitul maqdisi. Manzon Allah ya taba hawa buraka? Ko ka taba hawa? Baka taba hawa ba. Shehun ka ya taba hawa? Bai taba hawa ba. Imamin ka ya taba hawa? Bai taba hawa ba. To the difference is clear ko? Bambancin asarari yake ko? Yasa kar ka gwama shi da wani. Kafirci ne ka ce za ka yi comparing balle kai contrasting tsakanin sunnar Manzon Allah da magana kowaye. Ka ce za ka gwada wai ka ga wacce ce tafi ƙarfi, wacce ce tafi daidai, wannan kafirci ne gwadawar. Da an ce manzon Allah ya ce, to duk wata magana aka santa to ta mutu, ta tashi aiki. Allah ya kiyaye. Qala, annabi ya ce farabattuhu, tare da cewa kafin a zo ga wannan matsayin annabi ya ce sai da suka huda saman ɗakin shi, mala'ikun suka huda saman ɗakin shi a Makka, suka zo suka ɗauke shi. Da suka ɗauke shi suka je suka kwantar da shi a gindin rijiyar Zamzam, suka tsaga ƙirjin shi har zuwa cikin shi, suka ɗibo ruwan Zamzam suka wanke, suka wanke cikin shi, sannan suka sake kandamo hikima da ilimi suka zuba a ciki, sannan suka rufe. Wannan operation kala na biyu kenan, karo na biyu da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-imamu Ahmad da al-imamu Darimi da al-imamu al-Hakim sun fitar da hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo ya tambaye shi yaya tarihin rayuwarka ya fara ne. Annabi ya ce an ɗauke ni an kai ni reno a cikin kabilar ainihin Sa'ad ibn Bakarin. Halimatu Sa'diya ita ta ɗauki reno na. Ta ce to sai wata rana muka fita da ni da wani ɗanata, muka fita shikenan sai kawai sai na ga wasu tsuntsaye kamar mikiyoyi suka zo suka ainihin wajena, suka zo da gudu haka, sai na ga sun kifar da ni, suka kwantar da ni, na kifa haka, ido na yana sama, ƙiyata tana ƙasa. Yace wannan yaro sai ya gudu wanda yake ɗan Halimatu Sa'adiya, ni kuma sai suka kwantar da ni, suka tsaga ainihin ƙirjina tun daga cikina, suka fito da zuciyata, suka tsaga ta, sai suka fito da wasu baƙaƙen abubuwa guda biyu, suka ce wannan rabon shedan kenan wanda ke jikin shi. Sai suka cire suka yar, suka wanke zuciyar, suka dawo suka haɗe ta. Yace ina ji ina gani suka haɗa ni haka. Kaga operation da ya fi na kowa kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Suka ɗauke shi kenan sai suka tashi suka bashi wuri, sai ya taho gida. Da ya taho gida shine ya ce har yanzu da wannan shaidar ɗinki. Ana sai ce ni ina ganin shaidar ɗinkin ma a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma al-Imam Muslim ya fitar da wannan. Ai ƙwarai da gaske.
To shine da ya je gida sai ita Halimatu Sa'adiya ta ji tsoro, na ɗauko renon wannan yaro, kada yaro ya zo ya mutu. Dan shi yaro da ya je ba da labari, abokin tafiyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ai ga Muhammadu can, yaron nan ba Quraishi, wasu sun kashe shi. Ka san yaro haka ya je ce kawai sun kashe shi, tunda ya ga an kifar da shi. To shine sai ta je ta ɗauke shi ta kai wa babar shi. Da ta kai wa babar shi Amina Az-Zuhriya, suna zuwa ainihin ta ce ga ɗanki, na ji tsoron kar wani abu ya same shi. Ita Aminatu ko razana ba te ba, ta ce ni dama wannan ɗanawa na san akwai wani sha'ani da al'amari a kan shi. Ta ce don da na haife shi sai da na ga Allah ya nuna mini kusuru Sham, gidaje manya-manya, fada ta ƙasar Sham gaba ɗaya Allah ya haskake mini ita gaba ɗaya, sai na ga Allah ya nuna mu. Na ce to akwai magana game da wannan ɗanawa ke, saboda haka ba mamaki dan ta ga haka ya faru. To operation na farko kenan. To operation na biyu shine nan da suka zo suka yi mishi ran da za a yi Isra'i, suka ƙara wanke cikin shi gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah baya kuskure balle ya laifi, duk abin da manzon Allah yake faɗi daidai ne. To shi yasa shi yake wajibi ka bi shi. Amma bayan haka duk wani tun daga kan Sayyidina Abubakarin har duniya ta tashi yana iya kuskure, yana iya yin daidai. Kamar yadda za mu zo mu samu a karatu na gaba, za mu zo matsala akan mafarki. Sayyidina Abubakarin ya taɓa yin fassarar mafarki a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ka dace a wata fassarar, a wata fassarar kuma ka kuskure. To ashe wannan ya nuna ashe Abubakar yana iya yin kuskure kenan. To tunda Abubakar shine liman bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zan yana iya kuskure, kowa zai iya kuskure kenan. Don haka babu wanda Allah ya lazimta mana mu bi ne mishi ba'a kai tsaye cikin wannan al'umma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an riga an tsarkake shi daga kuskure balle laifi. Fa salawatullahi alaihi wa salamuhu. To shine ya ce farabattuhu, muna zuwa da ni da Jibril da wannan taguwa, sai na daure wannan dabba bil halqati allati yarbitu bihal anbiya'u, a daidai inda annabawa suke daure dabbobin su in sun zo. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce thumma dakhaltu almasjida fa sallaitu fihi raka'ataini, sannan sai na shiga masallacin Baitul Maqdisi. Zaka iya cewa Baitul Maqdisi, zaka iya cewa Baitul Muqaddisi, duk ɗaya ne wanda ka faɗi. Thumma kharajtu faja'ani Jibrilu alaihi salam, ya ce na shiga ne sallah raka'a biyu, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo mini. To a wata riwaya ya bayyana wadda Imam Muslim ma yayi wannan riwaya cewa sai aka tattaro dukkan annabawa, sai ya wuce gaba ya musu sallah. Da ya musu sallah shine sai Allah ya sa ka tambaye shi, ka tambaye su, was'al man arsalna qablaka min rusulina, ka tambayi manzannin da muka aiko kafin kai, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna, mun sanya musu wasu abeban bauta banda Allah mai rahama muka ce su bauta musu? Baki ɗayan annabawa suka ce a'a. To kai ma kar kai haka kenan, domin addinin ku ɗaya. Mun fahimci wannan ko? To sa'an nan sai ya fito daga masallacin, ya ce sai mala'ika Jibril ya zo mini bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin, ya zo da wannan koko cike da nono, wannan da giya. Fakhtartu labana, sai mala'ika Jibril ya ce ka zaɓa wa al'ummar ka giya ko nono? Ya ce sai na zaɓi wannan nono. Faƙala Jibrilu sallallahu alaihi wa sallam, sai mala'ika Jibril ya ce fa ikhtarta fitra, ka zaɓi abin da ya daidai da addini da kuma ɗabi'a. Nono da madara ya daidai da kowane addini, kuma ya daidai da abin da yake ainihin ɗabi'ar ɗan adam. Ɗan adam yana shan nono lafiya lau, ba abin da ke faruwa. Amma giya fa ta saba wa addini, ta saba wa ɗabi'a. Thumma araja bina ila sama'i, ya ce sai kuma mala'ika Jibril ya ɗauke mu sai muka yi sama. Fastaftaha Jibrilu faqila man anta? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama. Yace da muka je sama ta ɗaya, mala'ika Jibril ya ce a buɗe mishi ƙofa, sai aka ce da shi waye kai? Sai ya ce Jibrilu. Duk sanda kai sallama in aka ce waye, kaka ce ni ne, sai ka faɗi sunanka. Mun fahimta? To shine wa ke tare da kai? Qala, sai ya ce Muhammadun, Muhammadu ne na taho da shi. Qila wa qad bu'isa ilaihi, aika mishi akai aka ce ya zo. Wannan ita ce fassara wannan wuri qaulan wahidan. Aika mishi akai aka ce ya zo, ko kawai dai ya biyo ka ne? Qala qad bu'isa ilaihi, a aika mishi akai aka ce ya zo. Fa futiha lana, sannan sai aka buɗe mana. Kaga tare da cewa mala'ika Jibrilu shine shugaban mala'iku dukkan su, amma babu damar su yi wani abu wanda ya ƙetare dokar Allah. Idan har aika mishi aka yi ya zo, to za a buɗe, amma in biyo ka yi to ba a ba mu izini ba.
Fa idza ana bi Adama farahaba bi wa da ali bi khairin. Yace muna zuwa sama ta farko sai ga Annabi Adam, ya mana maraba, ya shi mana albarka, ya mana addu'o'i na alkhairi. A cikin wata riwaya Bukhari da wannan Muslim, sai aka ce sai Annabi Adam ya ga dama da Annabi Adam ga wasu halittu baƙaƙe baƙaƙe haka, hagu da shi. In ya waiwaya ya kalli dama sai ya murmushi ya fara'a, in ya waiwaya ya kalli hagu sai ya fashe da kuka. Annabi ya tambaya, wannan kuma wane ne? Aka ce ai Annabi Adamu kenan. To waɗannan abubuwa da ke dama da hagun shi fa? Aka ce na dama ‘'ya'yan shi ne waɗanda suke mutanen kirki, ‘'yan aljanna, in ya waiwaya ya kalle su sai ya farin ciki ya dariya. Na hagu kuma ‘'ya'yan shi ne ‘'yan banza, ‘'yan wuta, in ya kalle su su kuma sai ya fashe da kuka. To kaji ashe duk sanda kake saban Allah ɗin nan, kana can kana sanya asalin ubanka Annabi Adamu kuka kenan. Mun fahimci wannan ko? Kuma wannan kuka yaushe ne ranar karewar shi? Shine har tashin alkiyama kenan. To ka sanya ubanka kuka, wannan ma da kuke kusa, balle ubanka na fari. To shi yasa duk sanda kake saban Allah, kake shirka, kake bid'a, to kaji kana daga cikin irin ta'annutancin da kake yi. ثم أرج بنا إلى السماء الثانية فاستفتح جبريل عليه السلام، فقيل من أنت؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. Yace sai muka buga kuma sama ta biyu, a buɗe, sai aka ce waye? Yace Jibrilu. Wake tare da kai? Yace Muhammadu. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Aika mai akai ce waye zo? Qala qad bu'isa ilaihi, eh, aika mishi akai. Fa futiha lana fa idza ana bibnai al-khala Isa ibn Maryama wa Yahya ibn Zakariya. Muna hawa sama ta biyu sai ga waɗanda suke ‘'ya'ya ne guda biyu, amma suna da dangantaka ta wajen uwayensu mata, su ne Annabi Isa ɗan Maryama da kuma Yahaya ɗan Zakariya, salawatullahi alaihima, amincin Allah ya tabbata gare su. To sauran annabawa ya halatta ka ce alaihi salam ko alaihi salatu wassalam ko salawatullahi alaihi, amma game da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai halatta ka faɗi ɗaya ba sai ka haɗa da ɗayan, ko ka ce sallallahu alaihi sai ka ce wa sallam, ko ka ce alaihi salatu wassalamu, amma bai halatta ka ce wa Annabi alaihi salatu ba ko kuma alaihi salamu, sai ka haɗa biyu. Saboda Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai ka haɗa da sallallahu alaihi wa sallama, in ba haka ba salati bai yiwu ba. Hakan ka zo kana rubutun hadisi, in ka ce qala Rasulullahi, sai ka rubuta sallallahu alaihi wa sallama da cikakkun harufa. Ba a yadda ka rubuta sadun kawai ba, ko ka sa sadun lamun ainun kamar yadda wasu malaman hadisi suke, wannan kuskure ne. Ko kuma kana rubutu da boko ka sa Prophet Muhammad sai ka sa SAW, bai halatta ba, sai dai ka sanya shi sallallahu alaihi wa sallama in full, amma ba a yadda da abbreviation ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda umarni ne kai tsaye Allah ya ce sai dai ku ce ma'ana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai ka hada biyu din. Mun fahimci wannan ko? Ka ɗauki littafan mustalahil hadith sun tattauna wannan, musamman muqaddima ta Ibn Salahi da sharhin ta al-Imam al-Iraqi at-Taqyid wal Idah. Yace sai muka shiga muka samu Annabi Isa da Annabi Zakariya da Yahya dan Zakariya a sama ta biyu. Farahaba, suka yi mini maraba, wa da'awa li bi khairin, suka yi min addu'ar Allah ya sa mana alkhairi, dan uwa na gari. Thumma araja bi ila sama'i thalitha, sa'an nan muka taka har muka kai sama ta uku. Fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya nemi da a buɗe mishi. Asinu watta litalab a nan, ai fa talaba, sai ya nemi da a buɗe. Asinu watta litalab. فقيل من أنت؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد بئس إليه؟ قال قد بئس إليه. Duk aka tattauna waye tare da kai, ya ce Muhammad. Aika mai aka ya zo, ya ce aika mai aka ya zo. Fa futiha lana fa idza ana bi Yusuf sallallahu alaihi wa sallam. Ana buɗe mana sai kuma muka ga Annabi Yusuf sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ya halatta sauran annabawa ko mala'ika ka ce sallallahu alaihi wa sallam, amma alaihi salatu wassalam in ana son a bambance wajen daraja to ita ta fi cancanta wa sauran annabawa, amma shi Annabi sai a ce sallallahu alaihi wa sallama. In ka karanta Jila'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam na Ibn al-Qayyim ko al-Qawl al-Badi fi salati wassalami ala al-Habib shafi na al-Hafiz as-Sakhawi, zaka samu waɗannan bayanai, ko al-Azkar Na al-Imam Nawawi a cikin babin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qila wa qad bu'itha ilaihi, sai Annabi Yusuf shi ma ya ce aika idza huwa qad u'tiya shatar al-husni, ya ce sai na ga Annabi Yusufa a sama ta uku, sai na ga Annabi Yusuf an bashi rabin kyau, rabin kyau gaba ɗaya na duniya. To Annabi Yusuf ya sami wannan mukamin, shi kuma kyakkyawa ne. Shi yasa kaga Imra'atul Azizi ta rude akan shi, matar wannan prime minister na ƙasar Misra wanda ya zauna a gidanta ta rude akan shi. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, amma ta kasa haƙura. Sai ƙarshe ta zo ta bayyana ainihin buƙatar ta, da yake bawan Allah ne, don ita da kanta ta zo ta ce wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, lallai ni da kaina ni ke na neme shi amma kuma yaki. Ita da kanta ta yi shaida, amma sai da ta ga abu ya kai daga tukuna, duk sai aka hau gulmarta, ai ta ji kunya, sai kina mata prime minister ki koma kina neman yaron gidanki. Sai ta musu hila irin ta mata, sai ta ce a zo gidanta akwai cocktail party kenan, za a ci zakaru, za a ci kaza, a zo ana zuwa ana hidima ana walima. Sai ta ce ya fito, ya zo ya gifta tsaka gabansu kawai. Yana zuwa shi kenan duk baki ɗaya sai suka ruɗe. Ƙulna hasha lillahi ma haza bashara, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai wannan ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim. Mata sun ruɗe mala, ce in haza, ai kaga sai Allah da ike Qur'ani na da balaga sai kawo harafi na hasar. In haza, wannan ba komai ba ne kawai sai mala'ika ne kawai. Kuma mala'ika ma ba kowane irin common mala'ika ba, a'a, karim, babban mala'ika ne a cikin mala'iku ɗin. To a nan ne suka yanyanke hannayensu. To shine masu wa'azin turmi wai suka ce wai asalin wannan yanyankewa na hannu kenan. A ƙarya kuke yi, asirinku ya tunu. Ƙarya kuke, dama can wannan halitta akwai ta. Sun dai yanyanke hannunsu, faqatta'ana aydiyahunna, suka yanyanke hannunsu, wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. To shikenan suka rude akan shi. Wannan rudewa saboda kyau fa kowace kuma shine Imra'atul Azizi tace to gashi shekara da shekaru yana gidana, ni na iya haƙuri, ku ni ɗaya duk kowace ta sharba hannunta. To ƙarshe al'amari ya kai matan gari duk suka ruɗe. Sai ka kawo cefananka inda ka aje nan zaka samu. In ka dawo, yaya uwar gida, ina abinci? Sai ta ce Yusuf, Yusuf nake so. Kai fa me? Sai ta buga maka harara ta wangarar da kai gefe guda, shiga kicin ɗin kai mana. Ai sai maza suka yi taro, dole ne sai taro, ai yalla bai a kama yaron nan a kulle shin ba haka ba za mu zauna lafiya da mazaje ba. Shine aka ɗauki Annabi Yusuf da mataye, aka ɗau Annabi Yusuf aka saka shi a kurkuku, ba dan komai ba dan hankalin mata ya dawo jikinsu. Dama gayu sun ce love is disease, ai so cuta ne, haka gayu suka ce. Ya gani ya rude, ya rude kenan, ya gigice, kaga ya sawo wando a juya, yaya? Sai ya ce wallahi wata bala'i na gani, wai bala'i na gani. To shine haka al'amari ya kasance, aka zo ƙarshe aka fito da Annabi Yusuf kamar yadda Allah ya ba mu labari kuma aiki ya bayani. To shine Annabi ya ce sai na ga Annabi Yusuf Allah ya bashi rabin kyau gaba ɗaya, saboda ya gaji kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Farahaba, Annabi Yusuf ya mun maraba, wada ali bi khairin, ya mana addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila sama'ir rabi'a, sa'an nan kuma sai muka hau muka taka muka taka sama fa ake yi yanzu fa. Mutum bai taɓa kaiwa wannan gurin ba fa sai waɗannan annabawan kawai. To amma dan kusan annabi di ya fi su, shi za a shallake da su gaba ɗaya, zai shallake su gaba ɗaya. Yace muka hau har sai da muka kai ila sama'ir rabi'a, sama ta huɗu. Fastaftaha Jibrilu alaihi salam, qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Qala wa qad bu'itha ilayhi? Qala qad bu'itha ilayhi. Fafutiha lana fa idza ana bi Idrisa. Muka hau sama ta huɗu, aka ce waye? Nace Jibrilu. Tare da wa? Tare da Muhammad. Aika mai aka ya zo? Yace eh, an aika mai ya zo. Shikenan sai aka buɗe mana muka shiga, sai ga Annabi Idrisa alaihi salatu wassalam. Annabi Idrisa akwai karerai da malaman turmi suke mishi da yawa, sai dai Allah ya sa a kakkabe maka waɗanda ya kamata kawai ka samu kakkabewa. Yana daga cikin karerai da ake wai Annabi Idrisa shine tela na farko, duk wannan hayaniya ne. Wai Annabi Idrisa abokin mala'ikan mutuwa ne, sai ya ce mala'ikan mutuwa ka ɗauki raina, idan muka je ka kai ni aljanna in gani sai in fito. To ya ɗauki ran shi ya kai shi aljanna, suka je, da suka je shikenan sai Annabi Idris ya ce ai an ce in an shiga ba a fita, dan haka sai ka banni.
Sai mala'ikan mutuwa ya je gaya wa Allah, ga fa Annabi Idris ya ce ba zai fita ba, kuma na dan dana da shi ya ce ba zai fita ba, to ya za a yi kenan? Wai sai Allah ya ce to ai sai ka bar shi, ai kai ka ja, ba kai ka shigar da shi ba, to wai sai aka bar shi. Wannan yayi kama ma da magana da Annabi zai faɗi. Wannan yana daga cikin Isra'iliyat, don wannan an nuna gafala ga Allah, ma'ana an ɗauki ran wani bawa cikin bayan Allah ba tare da sani ba tare da izinin Allah ba, an shigar da wani aljanna ba tare da sani ba tare da izinin Allah ba, kuma an ɗauki ran shi, shi kuma lokaci bai yi ba kenan. To duk wannan nan yana daga cikin abubuwa rubabbu. Farhaba wa da ali bi khairin, Annabi Idris ya min maraba, ya min addu'a ta alheri. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki dama ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Idris mun ɗaukaka shi wani matsayi abin yabo, wani wuri wanda yake maɗaukaki. Thumma araja bina ila sama'il khamisa, muka taka har muka kai sama ta biyar. Fastaftaha Jibrilu, Jibril ya nemi a buɗe mishi. Qila man hadha? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Qila wa qad bu'itha ilayhi? Qala qad bu'itha ilayhi. Abinda muke so ka fahimta ya kai dan uwa musulmi daga irin wannan ladabi na mala'ika Jibril shine, Jibril shine shugaban mala'iku. Da ya je da aka ce ya buɗe, sai a ya ce a buɗe, sai aka ce waye? Sai ya ce Jibril ne. Sannan aka buɗe mishi bayan an gama maganganun da aka yi. Dalilin da yasa muke maka wannan magana shine, duk sanda ka je ka samu ƙofar matarka ta rufe, in ka kwankwasa kai sallama, in ta ce waye, kada ka ce ki buɗe mana, ka daka mata tsawa. Eh, in ka ne mata haka, ma'ana wata rana sai ɗan fashi su amfani da wannan damar su zo kuma su yi mata irin wannan barazanar ta buɗe, kuma sai a cutar da ita da kai. Waye? Sai ka ce waye, sai ka ce wane ne, ka faɗi sunanka. Amma waye sai kai kum kai dam a ƙofar ɗaki kamar kulli, wai kai dan me za ta ce waye? Ka ɓata ranka, wai dan me ta tambayi kai waye? Sai ka ce wane ne. Bari daga na sake zuwa ki sake tambaya ta, ki ga yadda za mu sai ne kasa kasa da ke da daddaren. Eh, yan fashi za su yi kasa kasa da ku gaba ɗaya. Amma waye sai ka ce wane ne, ka faɗi sunanka. Amma waye sai ka sake waye ga ragon layya. To shine ce wa kad bu'isa ilaihi, aka shine ya ce wa ke tare da kai? Yace mala'ika Jibril. To wa ke tare da kai? Yace mala'ika Jibril ne. Wa ke tare da kai? Muhammad ne. Aika mai aka ya zo, sai ya ce eh. Fa futiha lana fa idza ana bi Haruna sallallahu alaihi wa sallama, sai ga Annabi Haruna a sama ta biyar. Farahaba wa da ali bi khairin, Annabi Haruna ya min maraba kuma ya min addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila sama'i sadisa, sa'an nan aka ɗauke mu aka yi sama ta shida da mu. فاستفتح جبريل عليه السلام، قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بئس إليه؟ قال قد بئس إليه. ففتح لنا فإذا أنا بموسى sallallahu alaihi wa sallama. Yace a sama ta shida da muka nemi a buɗe mana, duk aka yi mana tambayoyi yadda aka saba na waɗancan sammai, sai kuma muka ga Annabi Musa bayan an buɗe mana. Farahaba wa da ali bi khairin, thumma araja bina ila sama'i sabi'a. Da muka ainihin ga Annabi Musa muka gaisa yayi maraba lale mana addu'a, sai kuma muka haye sai da muka kai sama ta bakwai. Fastaftaha Jibrilu faqila man hadha? Qala Jibrilu. قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد بئس إليه؟ قال قد بئس إليه. Sai aka ce shi ma an aiko ne ya zo, ya ce eh. To sai aka buɗe. Fa futiha lana fa idza ana bi Ibrahima sallallahu alaihi wa sallama mustanidan dhahrahu ila albayt alma'mur. Sai ga mala'ika Jibril ya ga Annabi Ibrahim a sama ta bakwai yana jingine da Baitul Ma'mur. To wannan riwaya ta Sahih Muslim shi yasa muka fifita ta akan sauran riwayoyi. Mas'ala ce ta ilimin mustalahil hadith. Mai yiwa an ka karanta ilimin mustalahil hadith zaka fahimci wannan magana da muke yi. Mai yiwa an baka karanta ba sai ka tafi ka karanta ka koya har ka fahimta. An samu riwayoyi waɗanda suka zo a cikin littafai sahihan littattafai ne, amma an samu illa a ciki. Wannan illa ita ce sai aka samu cewa Annabi Ibrahima yana cikin sama ta shida. To wannan riwaya ce wadda take shazza, ba ingantattar tacciyar riwaya ba ce. Wannan ita ce sahihiyar riwaya cewa Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai, yana sama ta bakwai kuma a jikin Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur wani ɗaki ne wanda yake a sama yadda kaga Ka'aba haka yake, a jere saiti yake da Ka'aba, a sama ta bakwai shi kuma yake. Wa idza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, a kowace rana sai mala'ika 70,000 sun shiga ciki sun yi ibada, la ya'uduna ilaihi, in suka wuce ba za su dawo ba kullum har kiyama ta tashi kuma.
Ka gani, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Shi yasa Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah yana da wasu bayi waɗanda yake suna nan tsarkaka ne, ba sa kuskure, ba sa laifi, ba abin da suke a wurin aikin su da suke na ibada. To mala'iku 70,000 kullum za su zo su yi ibada su wuce, ba za su dawo ba kullum har kiyama ta tashi. ثم ذهب بي إلى السدرة المنتهى, sa'annan sai mala'ika Jibril ya ɗauke ni ya kai ni zuwa magariyar tikewa. Wata magariya ce wadda yake babu wata halitta da ta taɓa wuce ta, annabawa ne ko mala'iku, ko waye bai taɓa wuce wannan magariyar ba. Wa idza waraquha ka adhanil fiyala, sai naga ganyayyakin wannan magariya yadda kaga ainihin kunnen giwa saboda faɗi. Kai ka san magariyar ka ƴar karama ce nan faɗin ganyenta, amma wannan magariyar ganyenta kamar faɗin kunnen giwa. Wa idza samaruha kalqilali, sai ga ainihin ƴaƴanta kuma kamar tuluna, manya manyan tuluna. Qala falamma ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha taghayyarat, da al'amarin Allah ya lulluɓe wannan ainihin magariya sai launin ta ya canza. Fama ahadun min khalqillah yastati'u an yan'ataha min husniha. Manzo Allah yake duk cikin halitta Allah babu wanda zai iya kamanta maka irin kyanta da ta yi wannan magariya. Fa auhallahu ilayya ma auha, sai Allah ya min wahayin abin da ya so ya min wahayi. To a nan ne sai mas'ala ta faru tun daga kan ainihin manyan malamai cewa shin annabi ya ga Allah a lokacin da Allah yake magana da shi? Wasu suka ce eh, annabi ya ga Allah. An danganta wannan magana ga Aisha da wasu cikin sahabbai, amma asari bai inganta ba daga gare su. Dan haka cikin manyan malamai ne aka samu sun samu saɓani akan haka. Da farko abin da muke so ka fahimta, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya ingantacce wanda ya tabbata cewa annabi ya ga Allah da ya mi'raji. Haka babu asari ƙwaya ɗaya daga wani sahabi ko sahabiya wanda ke nuna haka. To daga cikin maganganun malamai ne aka samu saɓani. To sahihiyar magana shine annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ga Allah ba, saboda Abu Zarrin ya tambaye shi ya ce shin da kai mi'raji ka ga Ubangijinka? Yace anna ra'aituhu. Yace yaya zan yi in gan shi? Nuran ra'aitu, ya ce na dai ga haske sanda muke magana amma ban gan shi ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Fa farada alayya 50 salatan, da Allah ya min wahayi, cikin abubuwan da ya min wahayi ya ce min salloli 50 farilla ne, ya farlanta min salloli 50 fi kulli yawmin wa lailatin, a kowane wuni da kowane dare. Ma'ana kamar yadda kaga ake waɗannan salloli asuba, azhar, la'asar a wuni, magariba da isha a dare, to haka salloli 50. Fanazaltu ila Musa sallallahu alaihi wa sallama, annabi Muhammad ya ce sai na sako zuwa sama ta shida na riske Annabi Musa, ina farin ciki an bani salloli 50. Faqala ma farada rabbuka ala ummatika. Annabi Musa ya san matuƙar ka je wurin Allah sai ka dawo da tukuici. To kai Muhammad da ka je wurin Ubangijinka me ya farlanta al'ummarka? Qultu, sai na ce 50 salatan, salloli ne guda 50 ga suna taho da su. Qala irji ila rabbika, Annabi Musa ya ce ka koma wurin Ubangijinka, fas'alhu takhfifa, ka roki Ubangijinka ya sauƙaƙa, fa inna ummataka la yutiquna zalika, al'ummaka ba za su iya ba. Fa inni kad balautu bani isra'ila wa khabartuhum, ya ce na ainihin gwada na jarabci bani Isra'ila na ga sun kasa ibadojin da Allah ya dora musu. Qala faraja'tu ila rabbi fa qultu ya rabbi khaffif ala ummati, sai na koma nace ya Ubangiji ka sauƙaƙe wa al'ummata. Fa hatta anni khamsan faraja'tu ila Musa, sai ya ce an shafe 5 cikin 50, 45 su za ku rinka yi. Sai na koma wurin Annabi Musa fa qultu, sai na ce hatta anni khamsan, Allah ya shafe guda 5 ya ba 45. Qala, Annabi Musa ya ce inna ummataka la yutiquna zalika, al'ummaka ba za su iya salloli 45 ba a wuni. Farje ila rabbika, ka koma wurin Ubangijinka, fas'alhu takhfifa, ka roki ya shafe a rage maka. Qala falam azal arji'u baina rabbi tabaraka wa ta'ala wa baina Musa alaihi salamu hatta qala ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban gushe ba ina kai da komowa tsakanin Ubangiji na zuwa ga Annabi Musa, da zaran na taho an rage sai Annabi Musa ya ce koma. Ashe Annabi Musa yana jin tausayin mu. Salloli 50 yanzu wani ana gwagwarmaya da shi akan 5, yanzu aka ce 50 wani sai ya ce a'a gaskiya shi ba zai iya ba. To 5 din ma yanzu ka dubi yadda ake gwagwarmaya da mutane. To shine ya ce ina komawa ta ƙarshe sai Allah ya ce ya kai Muhammadu, innahunna khamsu salawatin kulla yawmin wa lailatin, likulli salatin ashrun, Fadhalika 50 salatan, ya ce to an zabge 45 salloli, yanzu sun zama guda biyar. Kowace sallah ɗaya za a ba da ladan salloli 10. Ya zama a wuni in kai sallah biyar za a baka ladan 50 ɗin nan kenan. Kaga a ce an shafe kaifiyan ne, amma ladan yana nan. Yadda yawan sallan aka shafe, amma ladan sallolin yana nan, za a rubuta maka kamar kai 50 ɗin. Wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan. Duk wanda ya nufin ki aikata kyakkyawan aiki sai ya zama kuma ya fasa bai aikata ba, sai a rubuta mai ladan kamar yayi aiki ainihin, sai a rubuta mai lada ɗaya. Fa in amilaha kutibat lahu ashran, in ya aikata alheri bayan ya nufin yin alherin sai a rubuta mishi lada 10. Wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha lam tuktab shay'an, wanda kuma duk ya nufin aikata wani mummunan aiki amma bai aikata ba, ba za a rubuta mishi komai ba. Kaga adalci kenan na Ubangiji. In kai nufin za ka yi alheri sai ka fasa, sai a rubuta maka lada ɗaya. In kai nufin za ka aikata abin sharri ka fasa, sai a bar kurin ba komai, ba za a rubuta zunubi ɗaya ba. Amma duk da haka wani sai zunuban shi sun linjayi ladan shi. Allah ya kiyaye. Fa in amilaha kutibat sayyi'atan wahidatan, in ya aikata kuma wannan aiki na zunubi sai a rubuta mai zunubi ɗaya. Qala, annabi ya ce fa nazaltu hatta tahaitu ila Musa sallallahu alaihi wa sallama, na sakko daga wurin Ubangiji har na zo na riski Annabi Musa. Fa akhbartuhu fa qala irji ila rabbika, sai na bashi labari, sai Annabi Musa ya ce ka koma wurin Ubangijinka, fas'alhu takhfifa, ka roki da ya sauƙaƙe maka waɗannan salloli biyar, sun yi yawa su ma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa qultu qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaytu minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Annabi Musa, ka sa na koma, na koma, na koma, na zo na koma, ya ce wallahi har ya kai yanzu ina jin kunya kuma in je in sake cewa a rage din, saboda haka ya isa haka din, Allah ya sa albarka a waɗannan biyar din. To dukkan ibadoji na musulunci gaba ɗaya, da rukunan musulunci da na imani da na ihsan da komai, a nan ƙasan ɗin nan aka zo aka koyar da annabi, aka yi mishi wahayinsu kuma ta hanyar saƙon mala'ika Jibril. Amma bayani akan farlanci da kaifiyar yadda ake sallah ɗin, wannan kuma ya zo ne kai tsaye daga Allah. Don waɗannan salloli biyar da aka farlanta mishi, da ya karɓo su, Allah ya tsara mishi ga yadda zai yi su. Daga ƙarshe ne mala'ika Jibril ya zo ya koyar da shi lokutansu. Amma da yin sallolin da bayani akan farlancinsu, wannan babu saƙo, babu manzanci tsakanin manzan Allah da Allah, kai tsaye ya je karɓo su waɗannan sallolin. To su ne ya zo ya idar da wannan amana dare da rana, koyaushe koyawa yake yi. Ya shiga gidan mata tsofaffi ya koyar da su sallah, ya shiga gidan waɗannan ya koya musu, ya yi tafiya ya je ya koya musu, ya zo masallacin shi ya hau kan mimbari ya ce ku rinka kallon yadda nake sallah, ku rinka yi yadda nake yi. Duk abin da ya kamata game da sallah sai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar, babu abin da ya rage a ciki. Duk abin da ya zo sai ya nuna sahabbai ɗaya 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 a aikace. Duk wata mas'ala da za ta iya faruwa a sallah ta rikita ka kai daga baya, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan mas'ala ta faru, annabi ya warware mas'alar gaba ɗaya, babu abin da ake buƙata na ra'ayi sai da annabi ya bayyana abin da yake shari'a a ciki. Duk sai ka watsar da sallah annabi, wani malami ya ce maka ai in kai wannan din mata yi, to ya kai ka ya baro ka. Mun fahimci wannan da kyau jama'a, ya kai ka ya baro ka. Sallah ɗin nan sai da aka je sama ta bakwai aka koya wa annabi ita, sai da aka shallake duk halitta, sai da ya je inda kowa bai taba zuwa ba aka koyar da shi waɗannan salloli. Shikenan sai wani ya ce maka ai ko baka yi wannan ba ai ba komai. To shikenan ya baka ɗariƙa kenan, ka karɓa, kai ma ka zama ɗan ɗariƙa. Allah kiyaye. Saboda haka sai kai a hankali. To wannan shine ainihin hadisin da ke magana akan ainihin mi'raji. Kamar yadda na fara faɗi makon da ya gabata cewa Isra'i dama babu wanda ke musu game da shi, saboda kasancewa Isra'i dama Qur'ani ya tabbatar da shi, kamar yadda ya juju ba waɗanda suka yi musu su saboda dama Qur'ani ya tabbatar. To amma kamar Dajjal da zuwan Annabi Isa da kuma abin da ya shafi mi'raji, nan ne aka samu wasu karkatattu yan bid'a suka yi musu. Amma mu aqidan mu ta musulmi Ahlus sunna, to Isra'i gaskiya ne, mi'raji ma gaskiya ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine kamar yadda mukan yi so da dama, za mu ɗauko ka ji abin da al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi ya faɗi a cikin wannan aqida tashi al-aqidatu tahawiyya, sannan ka ji sharhin da Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi wannan magana. Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi ya ce wal mi'raju haqqun, ya ce mi'raji gaskiya ne, Wa qad usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa an ɗauki annabi sallallahu alaihi wa sallama an yi isra'i da shi, wa urija bi shakhsihi fil yaqaba. Kaga al-imamu Abu Ja'far sai yanke maka duk wata jayayya da ake tsakanin malamai. Shin wai ido biyu ne aka yi mi'rajin da isra'i ko a mafarki ne? Shin da jikin annabi aka yi ko kuwa ran shi aka ɗauka kawai aka je da shi da aka dawo da shi? Waɗannan abubuwa ya ce an yi wannan isra'i ne da mi'raji da jikin annabi sallallahu alaihi wasallama kacokam, sannan kuma ido biyu, ba a mafarki ba. Ila sama'i, aka kai shi zuwa sama ta farko, thumma ila haythu sha Allahu, aka ɗauke shi zuwa sama ta biyu da kuma duk inda Allah ya so har sama ta bakwai, min al'ula, na waɗannan sammai maɗaukaka. Wa akramahu Allahu bima sha'a, Allah ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da ya so. Daga cikin abubuwan ai ga wannan sallar ko? To shi yasa sallah ta annabi sallallahu alaihi wasallama, jama'a, kowa ya a hankali. Don annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin musulmi akwai wanda zai zo ya sallah zai samu ladanta duk gaba ɗaya, wani kuma zai samu rabi, wani zai samu 1 bisa 9, wani zai samu 9 bisa 10, wani 8 bisa 10, wani 7, haka annabi ya kasafta. To kar ka sake a waye gari kai duk gaba ɗaya kayi asara baka samu ko ɗaya ba. Kuma gwargwadon yawan samun ladanka a sallah fa, gwargwadon yadda sallar ka ta kusanci sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga alwala, kana bincikar alwala ka yaya annabi yayi, ka binciki wannan yaya annabi yake alwala. Ko dai ka tashi kaga kana alwala kawai ka yadda cewa tunda haka ka tashi kake daidai ne. Ka bincika ɗaya ɗaya, zaka ɗauko tun daga bismillahi da kake faɗe, a ina aka samu wannan dalilin? In ya zan kai amme ne ba za ka iya binciken waɗannan matsaloli ba, sai ka je malamai ka tabbatar da su nuna maka, amma daga annabi. Ra'ayoyi ya ishi mutane, ɗariƙu sun ishi mutane, mazhabobi sun ishi mutane. Abin da yanzu ake so Allah ya ce, annabi ya ce. Mun fahimta ko? Sannan ya ake alwalar? In an gama, waɗanne irin addu'o'i ake? To waɗanne abubuwa ne muka samu ane a alwala waɗanda ba daidai ba? Za ga mutum yana alwala, wajen kurkurar baki akwai addu'a, wajen shakar ruwa, wajen wanke fuska, duk wai akwai addu'a. Duk wannan bid'a ne. Ka gama alwala, me ya kamata kai? Kana gama alwala sai kai أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. الإمام مسلم da Tirmidhi su suka ruwaito wannan riwaya, amma waja'alni min ibadika salihina, wannan riwaya ba ta kwata-kwata a cikin hadisi, ba ta da asali, sai ka aje ta gefe guda. Wanda ya rubuta ta Allah ya ji kanshi, amma ba za a ɗauke ta ba, sai a tsaya inda annabi ya tsaida mu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan kenan. Sa'an nan al-Imam al-Hakim ya ruwaito kuma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika da isnadi ingantacce a cikin al-Mustadrak cewa annabi yakan yi wannan wani lokacin in ya gama alwala. To amma ina magana akan zaka daga idan ka sama, zaka daga yatsa, wannan duk baki ɗaya ba shi da asali, hayaniya ne. Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da isnadi wanda yake bai inganta ba, da shi da al-Imam An-Nasa'i a cikin littafin su Amal al-Yawm wal Laila, bai inganta ba. Dan haka kada ka daga idan ka, kar kuma ka daga yatsa, ka bar musu wannan. Sun yi kuskure su, Allah ya gafarta musu. Mai yiwa ba su gane abin ba daidai ba ne, amma kai yanzu in baka gane ba an ganar da kai. In ka saka girman kai da munafunci, kai ka cuci kanka. Wannan bai inganta ba. To sa'an nan sai ka zo wurin sallah, yaya annabi ya iqama? Har yanzu kana nan kana cewa kad iqamatu sala ƙwaya ɗaya, to ka daina. Wannan riwaya bata inganta ba. Al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaito ta a cikin littafin shi as-Sunan da isnadi munkari. Abin da yake daidai shine kad qamati salatu, kad qamati salatu, amma kad qamati sala ƙwaya ɗaya, wannan bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Sa'an nan sai ka dawo yaya sallah din take, ka biyo ta ɗaya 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 ɗaya, yaya sallama take, waɗanne addu'o'i ake yi. Annabi ya ce ana son a yi addu'a, da addu'ar da kai a cikin sujuda za a karɓa. To wace irin addu'a, ko wace irin addu'a za ka yi? A addu'o'in annabi za ka je ka ɗauko, don addu'o'in annabi duk abin da kake nema duniya da lahira akwai a ciki. To ka aje naka, ka je ka haddace na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'idar da sallah, waɗanne irin addu'o'i ne ake yi? Bayan ka yi sallama, kafin ka ainihin warware kafafuwanka, sai kai astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sa'annan ka zo kai tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33. Sa'annan ka zo ka cike la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa ɗaya sai ya cika she maka 100 kenan. Sa'annan ka zo kai ayatul kursi kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, qul huwallahu kafa uku, sallar asuba da sallar magariba kenan. Amma sauran salloli baki ɗaya, la'asar, azhar, isha, sai kai ayatul kursi kafa ɗaya, Falaki kafa ɗaya, Nasi kafa ɗaya, kul huwallahu kafa ɗaya. Imamu Tirmidhi ya ruwaito waɗannan bayanan da isnadi mai inganci. Sa'an nan rabbi a inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ko allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Al-imamu Abu Dawud ya fitar da wannan da isnadi sahihi. Sa'an nan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan ya zo a cikin riwayar Ibn Hibban da isnadi ingantacce, haka al-Imam al-Bukhari da Muslim ma ya ruwaito shi, kuma za ka yi kafa uku a kowace sallah ka idar. Sa'an nan al-Imam Ibn Sunni ya ruwaito da isnadi kyakkyawa, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri. Duk waɗannan kaɗan kenan cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Nan da lokaci kaɗan za mu zo mu samu wani wuri a cikin wannan littafi, akwai wata gaba da za ta zo za mu maka sharhi game da zikirori na sunna. Ba dai ka tuba daga Tijjaniya ba, to duk abin da ya zo daga Annabi za a baka insha Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk zikirorin su ka watsan musu, akwai azkarus sabah, akwai azkarul masa, akwai azkarul dubur salawati, duk ya inganta daga Annabi. Za a zo a kawo maka yadda ka ji duk wanda muka gaya maka ɗin nan, za mu maka takhrijin shi, mu gaya maka matsayin ingancin shi, mu gaya maka littafin, za mu zo duk baki ɗaya. Kuma ka je ka bibiyi duk abubuwan, ka sa ƙasar ka bibiya, ka nema a cikin littattafan ɗaya ɗaya, za ka samu tabbas babu shakka akai insha Allah ta'ala. In ko baka samu ba sai ka zo sai a buɗo maka ka gani. Ka yi ƙoƙarin haddace lafuzza da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ƙara kar ka rage, wannan shine kubutarka. To kana yin waɗannan ko kuwa kana nan har yanzu zikirorin da ka riga ka saba yi kana nan kana yin sa har yanzu baka binciki ingancin su ba? To sai ka san yadda za ka yi. Dan daga cikin zikirori za a ce wai ka karanta a inna anzalnahu in ka gama alwala, wai in karatun inna anzalnahu in ka gama alwala wai zai hana maka yin ainihin wato abin nan a makanta ko kuma abin da ya shafi hakiya. Duk wannan hadisai ne matattu. Ko kuma a ce wanda ya sha ruwan alwala ba zai talauci ba, ba zai zafin zuciya ba, duk wannan baki ɗaya banna ne, ba shi da asali. Allah ya kiyaye. Wallahi a tashi ai karatun ilimin mustalahil hadis, in ba haka ba za ka gama bauta Allah shekara 80 sai ka kusa mutuwa duk a zuwa ce waɗannan abubuwan hayaniya ne. Saukin ka kawai Allah ya maka gandakatar ka tuba. In ka tuba daga duk wannan hayaniya shikenan sai a ce maka ulaika allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Duk wannan bid'a da ka shekara 80 kan inda ka tuba sai Allah ya yafe maka ya markaɗe su, kuma duk sai a rubuta lada madadin su. Shi yasa da ake ce maka ka bar musu nasu ɗin nan, ba cewa maka ka kama namu ba. Inda mun ce ka kama namu sai ka ce a to dariƙa ku ta fitawa ne, to ba za ka bi ba. Amma shari'a ake kawo maka, ba mazhabin wane ba, ba ra'ayin wane ba, ba ɗariƙa wane ba, ba ƙungiyar wane ba, ba wazifa ko kuma zikirin wani ba. Ce maka aka gane Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce wa auha ilaihi ma auha. Al-imam Tahawi ya ce Allah yayi wa manzon Allah wahayin abubuwan da ya so ya mai wahayi. Ma kadhabal fuadu ma ra'a, abin da zuciyar manzon Allah ta riƙe to ba ta ƙarya ba da ta zo ta ba da labari, duk gaba ɗaya ya kiyaye su. Ba wai ana nufin an yi Isra'in da shi da Mi'raji ko da zuci ba ne, a'a, duk abubuwan da ya gano zuciyar shi ta riƙe to babu abin da ya zo ba da labarin shi wanda yake na ƙarya ne. Fa sallallahu alaihi wa sallam fil akhirati wal ula, tsira da aminci su tabbata ga Annabi duniya da lahira. To kaji abin da shi malam ya ainihin faɗi kenan, al-imamu Abu Ja'far. To daga cikin sharhin da shi a malam mai sharhi ya sai ce wakila, wasu malamai suka ce kana al-isra'u marrataini, marratan yaqazatan wa marratan manaman. Wasu malamai suka ce so biyu aka yi Isra'i din, wani lokaci an yi shi a bacci, wani lokaci an yi shi ido biyu. Yace wa ashabu hadha qawli ka annahum aradul jam'a baina hadisi Sharik wa qawlihi thumma istayqaztu wa qawlihi thumma istayqaztu baina sa'ir riwayat. Mala ya ce mai yiwuwa waɗanda suka faɗi wannan maganar sun yi ƙoƙarin ne su haɗa riwayar Sharik ibn Abdullahi ibn Namirin wanda ya ce sai Annabi ya ce sai na farka da sauran riwayoyi. To da suka ga cewa ya ce sai ya farka a wannan riwaya, to sai suke ganin to wannan a bacci ne kenan. To amma kuma ga wata riwaya da ta nuna da jikin shi aka yi, to sai suka ce to a zahiri wannan abu an yi shi sau biyu ne. Wa kadhalika minhum man qala bal kana marrataini, marratan qabla alwahyi wa marratan ba'dahu. Wasu kuma suka ce a'a, so biyu din ne dai, amma na farko an yi ne kafin ya zama manzon Allah, kan a fara mai wahayi, na biyun kuma an yi shi ne bayan ya zama ma'aiki an yi mishi wahayi.
Wa minhum man qala bal salasa marratin, wasu ma suka ce so uku ne, marratan qabla al-wahyi wa marratayn ba'dahu. Suka ce karo na farko an yi ne kafin ainihin a fara mishi wahayi, karo na biyu kuma bayan an yi mishi wahayi. Wa kullama ishtabaha alaihim lafzun zadu marratan litawfiqi. Ibn Abil Izz al-Hanafi babban malamin hadisi ne, domin ɗalibin Ibn Kafirin ne, Ibn Kafirin kuma ɗalibin Ibn Taymiyya ne, kaga shi jikan Ibn Taymiyya ne a wajen ilimi kenan. Saboda haka ƙwararren malami ne game da hadisi. Sai ya ce waɗannan masu wannan ra'ayin duk sanda suka samu wani lafazi wanda ya rikice musu suka rasa yadda za su fuskantar da shi, sai su ƙara marra, sai su ce to me yiwa so biyu akai ko so uku. Sai ya ce wa hadha yaf'aluhu du'afa'u ahli hadisi, ya ce masu raunin ƙwaƙwalwa cikin malaman hadisi su ne suke yin haka. Wa illa fallazi alaihi a'immatun naqali, ya ce amma in ba haka ba manyan malaman hadisi magana wadda take daidai wadda suke bi ita ce annal isra'a kana marratan wahidatan bi Makkata ba'da al-bi'sati qabla al-hijrati bi sanatin wa qila bi sanatin wa shahrayn. Cewa Isra'i an yi shi ne so ɗaya tak a Makka bayan an fare wa ma'aiki wahayi kafin hijira da shekara ɗaya ko kuma kafin hijira da shekara 1 da wata 2. Wannan magana ita ce daidai. Isra'i da Miraji so ɗaya aka yi shi tak, kuma an yi shi ne ainihin bayan aiko annabi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace zakarahu Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri Namari shi ya faɗi wannan magana. Allah ya ji kan Ibn Abdul Barri da gafara. Qala Shamsuddin ibn al-Qayyim, ya ce Shamsuddin ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyyah ya ce ya ajaban li haula'i alladhina za'amu annahu kana miraran. Yace abin mamaki waɗannan da suke cewa wai Isra'i din so da yawa aka yi. Kaifa saga lahum an yadhunnu annahu fi kulli marratin yafrudu alaihim as-salawati 50 thumma yataraddadu bayna rabbih wa bayna Musa hatta tasira khamsan. Yanzu a ce Isra'i an yi shi so da yawa, kuma a ce a kowane yi sai Allah ya farlanta sallah 50, sannan annabi ya sake koma wurin Ubangiji a sake zabgewa, a sake yin Isra'in wata ran kuma a sake, saboda Allah zai yi. Kaga sanda su suke faɗin waccan magana ba su irin wannan tunanin ba. Shi yasa Allah ya yi wa Ibn Taymiyyah da ƴan makarantar shi baiwa da kaifin fahimta. Ku kuna nan kuna dubu dubu, su sai su tsaya su sa kwakwalwar su tas sai su tsagulo abu. Kaga shi Ibn al-Qayyim ya ce yaya za a yi abin ya faru haka? Fa yaqulu, har Allah ya ce ambaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, na zartar da farilla ta salloli biyar kuma na sauƙaƙe wa bayina. Thumma yu'iduha fil marrati thaniya ila 50, sannan karo na biyu kuma ya sake mai da ita ta sake zama 50. Thumma yahuttuha ila khams, sannan ya sake rage ta ta zama biyar. Waɗanda suka ce an yi Isra'i so uku, kaga ai abin da magana suke hukunta kenan. Masu cewa an yi so biyu, abin da magana suke fitarwa kenan. Sai ya ce wa qad ghallata al-huffaz sharikan fi alfazin min hadith al-isra'i. To shi wannan Sharik dama a nan aka samu matsalar. Sharik Ibnu Abdullahi Ibnu Namr ɗaya daga cikin malaman hadisi ne min ruwati Sahih al-Bukhari, yana daga cikin malamai masu riwaya a cikin Sahih al-Bukhari. To malaman hadisi sun ce yayi kuskure a cikin wasu lafuzza da yawa waɗanda suka zo a cikin hadisin Isra'i. Wa Muslimun awrada al-musnad minhu, al-Imam Muslim ya kawo cikakken hadisi na Isra'i da Mi'raji wanda ya zo da isnadi na ainihin wato shi riwayar Sharik din. Sun maƙala faqaddama wa akhara wa zada wa naqasa. Sharik yayi kwan gaba kwan baya, ya ƙara wasu abubuwa ya kuma rage wasu abubuwa. Wa lam yusrid al hadisa, sai shi ainihin Imamu Muslim bai kawo ainihin hadisin Sharik din gaba ɗayan shi ba, tunda ya ga illolin da ke cikin su. Wannan riwayar da muka karanta zaka ji babu Sharik a ciki. Mun fahimta ko? Shi yasa kaga mun zaɓo wannan isnadi wanda yake shi babu wannan illa a cikin shi. Sai ce wa ajada rahimahullahu, Ibn al-Qayyim ya kyautata wajen yin raddi ga waɗannan mutane, Allah ya ji kanshi. Intaha kalamu Sheikh Shamsuddin ibn rahimahullahu, ya ce magana Ibn al-Qayyim ta kare. To kaji a wannan gaba abin da muka tabbatar maka shine ne Isra'i da Mi'raji an yi shi so ɗaya ne. Sai gaba ta biyu, wa kana min hadithil Isra'i annahu sallallahu alaihi wa sallama usriya bi jasadihi fil yaqaba ala sahih. Magana mai inganci ita ce da jikin annabi aka ɗauke shi aka yi wannan Isra'i da shi, min al masjid al Haram ila al masjid al aqsa, daga masallacin Makka aka je masallacin Qudus, rakiban alal buraq, ya hau buraka, suhbata Jibril, yana mai abokanta a mala'ika Jibril alaihi salam wajen tafiya. Fa nazala hunaka wa salla bil anbiya imaman, annabi wa annabawa limanci yana matsayin liman. Wa rabaqa al buraqa fi halqati babil masjidi, ya daure wannan buraka tashi a ƙofar masallaci. Wannan gaba kuma abin da muke tabbatar maka shine Ido biyu aka yi wannan Isra'i da Mi'raji, kuma da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba da ran shi ba. To sai malam ya ci gaba a can wata gaba, sai ya ce wa mimma yadullu ala anna al-isra'a bi jasadihi fil yaqaba. Daga cikin abubuwan da ke nuna mana cewa ai Isra'i din da jikin Annabi aka yi kuma ido biyu, qauluhu ta'ala, magana Allah maɗaukaki da ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗauki bawan shi da daddare daga masallacin Makka ya kai shi masallacin Qudus. Suratul Isra aya ta 1. Wal abdu ibaratun an majmu'il jasadi war ruhi. Yace in aka ce bawa, ai wata kalma ce da ake amfani da ita game da jiki da kuma rai. Kama annal insana ismun li majmu'il jasadi war ruh, kamar yadda aka ce mutum ana nufin jiki da rai. Sai ya ce hadha huwa al ma'ruf inda al itlaq wa huwa sahih. Yace wannan magana alal itlaq, in dai aka ce an ɗauki bawa an kai shi gari kaza, babu wanda kwakwalwar shi za ta yi tunanin ran shi aka ɗauka ko kuma a mafarki aka ɗauke shi, jikin shi zaka san cewa an ɗauka. Yace wannan magana ita ce daidai. Fa yakunu al-isra'u bi hadha al-majmu', ya ce saboda haka Isra'i din sai ya zama ainihin da jikin Annabi akai gaba ɗaya. Wala yamtani zalika aqalan, ko da a hankalce ba za ka ce ai wannan ya saba wa hankali ba. Walau jaza istib'ad su'ud al-bashari la jaza istib'ad nuzul al-mala'ika. In ka ce ba zai yiwu mutum ya hau can sama ta bakwai ba a hankalce, a irin naka hankalin, sai a ce to ya kuma ba zai yi mala'iku su sako ba ƙasa kenan, tunda mala'ika guda ɗaya an ce fuffuken shi ya fi ƙarfin sama ɗin nan gaba ɗaya. To ya aka kuma yake sakowa har ya zauna a ɗakin ka yana biye da kai duk inda kake? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ko me yawa ka ce haka ko? Sai nan ma sai mu ce maka wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko ya ɗau Annabi ya sama da shi. Wa zalika yu'addi ila inkarin nubuwa wa huwa kufrun. Yace duk mutumin da ya ce ba zai yi mala'iku su sako ƙasa ba, to kamar yana musun annabta ne ma, wannan kuma kafirci ne. Fa in kila, malam ya ce me yiwa a ce mal hikmatu fil isra'i ila Baitil Maqdis awwalan? Ta yi aka ce to wacce hikima ce madadin a ɗauki Annabi daga Makka a tafi sama ta bakwai da shi, sai da aka biya zuwa masallacin Qudus? Fal jawabu wallahu a'lamu. Kaji manyan malamai waɗanda ke biyayyar Allah, sai da ya ce amsa akan haka Allah dai shi yafi sanin daidai. Anna zalika kana izharan li sidqi da'awar Rasul sallallahu alaihi wa sallam al-mi'raj hina sa'alathu Quraish an na'ati Bait al-Maqdis fana'atahu lahum wa akhbarahum an irihim allati marra alaiha fi tariqihi. Hikima a nan Allah shi yafi sani, amma daga cikin abin da malam ya gano shine dan ya zama Allah ya bayyana gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi na cewa an ɗauke shi an kai shi ainihin sama. To a hanya kafin ya tafi Mi'raji din, a wajen Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdisi, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ayari na Qurayshawa. To ya zo ya ba su labari, da suka ce ƙarya ne, Annabi ya ce ya shiga ɗaka ya bakin cikin da bai taɓa yi ba. Sai Allah ya buɗe mishi duk abin da ke masallacin yana Makka, sai yake ganin duk abin da ke masallacin da ayarin na Quraysha, yana ba su labari ɗaya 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 ɗaya, kamar sa yi imani kenan ko. Sai suka ce sihirin muzdajir, sihiri ne, bokanci ne, ku ƙara nisa zai batar da ku. Mun fahimci wannan da kyau ko? Lissafa musu abubuwa ya ce, amma sai suka ƙaryata. To shine sai Allah cikin hikimar shi sai da ya biya da shi ta Baitul Maqdis tukuna, sa'an nan aka tafi zuwa ainihin abin da ya shafi can sama din. Mala ya ce walau kana urujuhu ila sama'i.